Idan kuna chatting a Turanci sai aka turo maka ire-iren waɗannan abubuwan, me suke nufi? Kashi na biyu. Idan yanzu muna chatting da kai kawai sai na tura maka NVM, me yake nufi? Yana nufin never mind. Never mind. NVM yana nufin never mind, irin misali kar ka damu. Idan muna chatting da kai sai na tura maka TBH. Idan na tura maka TBH yana nufin to be honest, means ka faɗan gaskiya. An gane? So TBH yana nufin to be honest, ka faɗa min gaskiya. Idan muna chatting ko kuna chatting da wani ya tura maka IDC, yana nufin I don't care, means ban damu ba. I don't care, bai damu ba. Haka idan kuna chatting da mutum ya turo maka YOLO, YOLO, yana nufin you only live once. So ɗaya kawai kake rayuwa, irin misali ya kamata ka shiga hankalinka ka in ka rasa wannan daman to ba za ka ƙara ba. So YOLO yana nufin you only live once. Idan kuna son shiga ajin koyon Turanci, in a Kano kuke, in dai Hotoro ba ta yi muku nisa ba, to akwai makaranta da za ku iya zuwa. Idan kuma ba a Kano kuke ba, to akwai tsarin karatu da muke yi ta online. Akwai duk wani abu in dai na online ne, to muna da tsarin karatu da muke ko wata platform, ko WhatsApp ko Zoom ko Telegram ko duk muna karatu ta nan. Kawai ga number wayan da za a yi mana magana, 09011570863. Idan ka ga wani yayi posting ko idan kuka ga wani yayi posting ya sa BFF, ya posting ɗin hoton wani ya sa BFF, yana nufin best friend forever. BFF, best friend forever, haka take nufi. Na posting ɗinka na sa BFF, yana nufin best friend forever. An gani? So ko kuma misali ce Aisha is my BFF, means Aisha is my best friend forever. An gani? So BFF. Idan kuna chatting da wani sai tura maka RN, yana nufin right now. Haka idan kuna chatting da mutum ko kaga wani ya sa ILY ko ILU, yana nufin I love you. ILY ko ILU yana nufin I love you. Haka idan kuna chatting da mutum sai kaga ya rubuta IYCMI, yana nufin in case you missed it, in case you miss it. In case you missed it, wai misali in ma dai an samu rashin sa ka baka samu halartar abun ba ko ka yi missing ɗin abun. Shine ICYMI, in case you miss it. Idan wani ya rubuta maka TTYL, yana nufin talk to you later. Idan kuna chatting da mutum ko wani ya rubuta maka TTYL, yana nufin talk to you later. Means zai yi maka magana anjima. Haka idan wani ya rubuta maka WFH, yana nufin work from home, means a gida zai yi aiki, ba zai fita gurin aiki ba. So ire-iren wannan wasu abubuwa ne da a chatting a yanzu a Turanci ake amfani da su yau da gobe. So in baka san su ba, za a yi ta tura maka ba tare da ka san me mutum yake nufi ba. Thank you for watching. See you.